Honorable Commissioner Women Affairs ta Katsina State. Hajiya, kin yi bacci. Hajiya, mun daina jin ɗuriyarki. Hajiya, lafiya? Hajiya, ya kamata a ce wannan vice chairman da wannan vice president da ake nema ma ɗan takarar jam'iyya ta APC, ya kamata a ce mun ganki a wajejen. Ya kamata a ce ke ce aka ɗauka. Hajiya, ya aka yi? Hajiya, ina kika shiga? Hajiya, ya kamata a ce kun fito kun nuna ma mata cewa lalle lalle a dama da ku yana da kyawu. Hajiya, ku daina shiru. Hajiya, ku fito a dama da ku. Zama ofis ko zama cikin gida ba naku ba ne ba, tunda dai har Allah ya sanya kuna cikin gwamnati, to tsakani ga Allah ya kamata duk inda aka ce yan jam'iyya sun sanya kafa ko waɗanda suke cikin gwamnati sun sanya kafa, kuma kafan ku tana wajejen. Hajiya, mun yi tunanin za a ɗauke ki a matsayin mataimakiyar shugaban ƙasa. Idan baki samu wannan matsayi na mataimakiyar shugaban ƙasa ba, to tsakani ga Allah ya kamata a ce kina ɗaya daga cikin masu neman kujera ta mataimakin gwamnan jihar Katsina a cikin wannan jam'iyya tamu mai albarka. Mata, ya aka yi? Mata, kun yi shiru. Mata, babu jin ɗuriyar ku. Mata, an bakku a baya. Abin nan da kuke, tsakani ga Allah ba daidai ba ne ba. Ya kamata ku fito a dama da ku. Wannan kenan.